Nigerians in suna so, suna da kuɗi, suna da baiwa, suna san yadda za su yi su je su yi duk abubuwan da kuke yi kanku. Mu muka ƙirƙiro muku su. Ko da yake soja ne mu, ba mu san ba mu da ilimi, amma Allah dai ba mu wannan, mun sani abubuwan da duk kuke yanzu babu wani sabo abin wanda ba mu ƙirƙiro muku ba a lokacin.
Duk waɗannan muhimman ayyuka da kake bayyana gwamnatinka ta yi, sai ake ganin cewa kuma gwamnatinka ta ɓata rawarta da tsalle.
Da ta yi mai?
Da ta soke zaɓen da ake cewa mafi inganci, mafi sahihanci na 12 ga watan Yuni.
To ai in ka lura akwai abin da muke kira process. Ka taɓa tambayan kanka misali ka ce ya aka yi muka yi zaɓe mai inganci? Ba ka taɓa ba, sai dai ka ce an soke kurum. Amma da kun zauna kun yi tunanin ya aka yi, kaga sai ku ƙaru, ƙasa ta ƙaru, jama'a su ƙaru, ga yadda aka yi. Yanzu kun yi mai inganci?
Baka gamsu da zaɓuɓɓukan da aka
Na ce yanzu kun yi? A'a, ba zance ba za kun yi. A jarida na karanta akwai an kai ƙara ya fi 500 da wani abu a kan zaɓuɓɓuka da aka yi. Ku kenan kuka yi. Ni na yi a 1993. Ku yanzu da yake kun fi mu ilimi kun yi a shekara 2019. Har yanzu ba a rabu da bukar ba.
Ya ka ɗauki ayyana ranar 12 ga watan Yuni ranar dimokuraɗiyya da karrama ma shi marigayi Moshood Abiola wanda ake ayyana cewa shi ya nasarar wancan zaɓe da gwamnatin ka ta soke?
Aka ayyana. Mai doka ta ce game da ayyana zaɓuɓɓuka irin waɗannan? Mun yi zaɓe, an yi zaɓe. Gwamnatin da take ta ce bata gamsu ba, ta soke wannan zaɓe. A tsaya a nan. Ba sai an tsaya an ce ga dalili ba. Da gwamnati ta ba da dalili. 23 ga watan June 1993 na fito na gaya muku dalilin da ya sa muka soke wannan zance. Amma a lokacin ba wanda ke so ya ji. Shi dai wannan yan banzan su tattara kayansu su tafi su ba mu wuri. Mun gaji. Mun gaji da tsiya, mun gaji da soja, mun gaji da Babangida. Shikenan magana ya ƙare. Alhamdulillah, Babangida ya yi haƙuri ya dawo, sojan sun yi haƙuri sun dawo. Amma har yanzu muna tare. Gwari ya ƙi rakiya ku.
Ranka dai, in kana cewa kun soke ko
Kai nike, kai ka faɗa ai.
Na in ka ce ku, kamar ba kai kaɗai ba kyanta da su. Har yanzu ana ta bibiyar ka sha bai da cewa za ka rubuta littafi ko me za ka ƙara bayyana ma 'yan Najeriya su sani akan dalilai ko musabbabin soke wannan zaɓe da aka yi a wannan lokaci?
'Yan Najeriya ba su so su sani ne. Wallahi al'azimu, inda suna so su sani. Yau da aka soke abin nan yau shekara 26. Inda mutane akwai mutanen Allah masu son gaskiya, kamata yanzu da sun samu dalilin da ya sa aka soke, amma babu.